A kwanakin baya an sha muhawara kan wani salon wa'azi na fitaccen malamin nan Sheikh Lawal Abubakar na Triumph, wanda ya wani cikakken bayani akan kwarkwata. Ba dai sai na yi dogon zance ba a wannan kadami. To yau ma an sake wayar gari malamin ya yi wasu kalaman da ake ganin kamar sun yi zafi da bai kamata a jingina wa janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba. Lamarin da a wannan karan matasa suka bazama a titunan Kano domin gudanar da zanga-zangar lumana har zuwa ƙofar gidan gwamnatin Kano domin shaidawa gwamna cewar suna neman a ɗauki matakin ladabi da taka birki ga salon wannan malami mai wa'azi. Gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya tarbi waɗannan masu zanga-zanga, ya kuma umarce su da su rubuto ƙorafin nasu tare da bidiyon kalaman da malamin ya yi, kuma matuƙar abin ya tabbata, la shakka fihi, to za a ɗauki matakin shari'a. Ga dai cikakken bayani kan wannan zanga-zanga daga bakin wakilinmu Yusuf Bala Abdallah.
Kuma in Allah ya yarda za mu ɗau mataki wanda bai saba wa shari'a ba.
Dandazon matasa kenan waɗanda suka fito daga faɗin jihar Kano daga sassa daban-daban ɗauke da kwalaye zuwa fadar gwamnatin jihar Kano domin dai nuna takaicinsu kan zargin kalaman ɓatanci da suke zargin Malam Lawan Abubakar Triumph na yi ga janibin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda suka ce ko kusa ko alama bai dace a haɗa ma'aiki da irin waɗannan kalaman ba. Sai dai a yayin gabatar da wannan zanga-zanga, matasan sun samu tarba daga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wanda ya ba su alkawarin cewar su je su rubuto abin da suke nema a rubuce. Sannan kuma ya ce gwamnatinsa za ta ɗauki mataki na doka akan zarge-zargen kalaman da matasan kiwo shi malamin.
Ina son tabbatar muku yadda kuka zo wannan a maimakon miliyoyin al'ummar musulmi maza. Kuma in Allah ya yarda za mu ɗau mataki wanda bai saba wa shari'a ba. Ita ce za a yi amfani da ita daga nan har ƙolin ƙolin ƙoli. Mu kuma za mu saka kwamiti na manya-manyan mutane malamai waɗanda za su duba addinin musulunci. Muna da dokoki, tsarin mulki wanda kundin Najeriya ya bayar, akwai dokoki. Kada a je a wuce gona da iri.
Wasu daga cikin masu gabatar da zanga-zangar sun yi cikakken bayani ga mai girma gwamna kan bukatun nasu.
Wanda mu ba haka muka sani tarbiyyar mutanen jihar Kano ba, ba haka muka sani ba tarbiyyar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun san gwamna masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, sai muka tawo muka kawo kokenmu akan maganganu waɗanda jiya aka sanar Malam Lawan Ibrahim yayi kan janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In yana magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana magana wacce ko da iyaye ba a yin ta. Domin san wannan ya saba da shari'a addini. Domin mun zo ne koken mu mun kawo shi kamar yadda muka ga ana yi, ana ɗaukan mataki.
Wakilinmu na gidan gwamnatin jihar Kano, Umar Abdullahi Sheka, ya rawaito cewa gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya yaba da yadda matasan suka gudanar da zanga-zanga cikin lumana ba tare da tayar da rikici ko hargitsi a jihar Kano ba.
To Allah ya kyauta. Yayin da masu zanga-zanga ke neman a ɗauki matakin ladabi a kan Lawan na Triumph.